Asirin mallaka nan take. Eh, in kana so a ce ka yi ma mutum mallakar da a cikin 24 hours, a awa 24 za ka gane ka mallake shi, ka mallaki zuciyarsa, ka mallake shi tare da duk abin da ya mallaka. Akwai asirin mallaka wanda iya zuciyar mutum za ka mallaka. Haka zalika akwai asirin mallaka wanda iya sunan shi za ka mallaka. Akwai kuma asirin mallaka wanda za ka mallaki mutum tare da dukiyarsa da sunansa da duk abin da ya mallaka. To wannan asiri ne wanda za ka mallaki mutum tare da duk abin da ya mallaka a rayuwarsa. Ko namiji ko mace, kowa zai iya yin wannan asiri. Wala Allah a ce kina da saurayi, bazawari ko miji ko wani namiji wanda yake so a ce kin mallake shi tare da duk abin da ya mallaka. Ya zamana zai iya kashe maki ko nawa ne a rayuwarsa. In kaf dukiyarsa za ta ƙare, in dai zai ɓatar da ita don ki farin ciki, zai iya yin hakan. To ga asiri na musamman. Ko a ce kana da budurwa, bazawara ko mata ko wata mace daban, kana so ka yi mata mallaka, gigitacciyar mallaka ta yadda in duk abin da ta mallaka zai ƙare don ta faranta ma rai, za ta iya yin hakan. To ga asiri na mallaka wanda za ka yi mallakar mutum tare da duk abin da ya mallaka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum fadhkuruni adhkurkum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya kuma gingima gingima asirai a cikin wannan gida mai albarka. To yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri, amma kafin nan in kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka mu saka bincike da tambayoyi da masu muna fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka mai zafi. Eh, asiri ne wanda za ka yi shi yau, za ka yi shi kuma zuwa gobe yanzu buƙatar ka ta biya. A cikin awa 24 buƙata take biya. In dai an yi wannan asirin darajar Manzon Allah. Ba a taɓa yin wannan asirin buƙata ba ta biya a cikin awa 24 ba. Wannan asirin yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida sosai sosai. Yadda ake yin shi shine za ka samu allon ƙarfe wanda aka ƙera shi da azurfa. Allon ƙarfe kenan na azurfa. Sai ka zo ka zana hadimin butun butumin kenan kamar da kaga zanen waɗannan mutanen. Za ka zana zanen namiji da zanen mace. A ƙirjin kowa sai ka rubuta sunanka, sai ka rubuta sunanta a nan. In sha Allah sai ka ɗora allon ƙarfen nan a kan wuta. Eh, za ka samu gas, kuka gas ko electronic ko gawayi. In sha Allahu ko risho, sai ka ɗora allon nan yana ɗaukar zafi, yana ɗaukar zafi. Sai ka fara karanta Yasin, za a yi ta ƙafa 129. Eh, sai a bari in aka karanta ta ƙafa 129, to sai a kawo shekararrun zakaru guda 41. Sai a kawo zakaru guda 41 jajaye shekararru, sai a yayyanka su. Yauwa in suka gama harbe harben su, sai a sadaukar da su ga mutum 41. Sai a kira sunan mutumin su 41.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.